Hankalin wasu zakakuran 'yan bindiga da kuma kwamandojinsu yana ci gaba da tashi gami da masu tallafawa ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, a bisa irin gagarumin nasarar da rundunar sojin ƙasar ta Najeriya suke matuƙar samu a cikin 'yan kwanakin nan. Jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar Niger sun yi nasarar hallaka 'yan bindiga aƙalla sama da mutum 20 tare da ceto wasu mutum 5 da aka yi garkuwa da su. Jami'an tsaron sun kai samame ne ƙauyen Gaskiya Bana wanda ke da iyaka da jihohin Nijar da Kaduna a ƙaramar hukumar Munya ta jihar ta Niger. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar ya ce mutum 5 ɗin da aka ceto duk 'yan asalin ƙauyen Cikun ne da ke Kaduna, kuma watansu ɗaya a hannun 'yan bindiga. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin wannan rahoton, irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu wurin ragargazan 'yan bindiga da makarraban Alhaji Leyi tare da ceto mutum 5. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Jami'an rundunar haɗin gwiwa ta tsaro sun hallaka 'yan bindiga guda 20 tare da ceto wasu mutum 5 da aka yi garkuwa da su yayin sammamen da suka kai Gaskiya Bana, ƙauye mai iyaka da jihohin Nijar da kuma Kaduna a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta rahoto. Waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin an gano sun kwashe wata ɗaya a hannun 'yan bindigan. 'Yan bindigan an gano suna aiki ne da rikakken shugaban masu garkuwa da mutane, wato Alhaji Leyi, wanda ya kafa dabarsa kuma yake barna a Gaskiya Bana da ke ƙaramar hukumar Munya. Aiki da dakarun suka yi ya kwashe sa'o'i 5. Kwamishinan tsaron cikin gida da walwala Emmanuel Umar ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce jami'an sun kutsa maɓoyar 'yan bindigan waɗanda suka arce tare da barin waɗanda suka sace da kuma kuɗaɗen nasu. Kamar yadda Umar ya ce, jami'an sun ci karo da wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai musu a unguwan Aboki, amma suka daƙile shi tare da hallaka wasu 'yan ta'adda kuma suka saka su dole suka ja da baya. Haka zalika, rundunar sun samu gagarumin nasarar wurin ƙwato tarin dabannin makamai a hannun maharan. Kamar dai yadda Umar ya ce, jami'an sun ci karo ne da wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai musu a unguwan Aboki, amma suka daƙile shi tare da hallaka wasu 'yan ta'adda kuma suka saka su dole suka ja da baya. Kwamishina ya bayyana sunayen waɗanda aka ceto, wato dai ga jerin sunayen mutanen da aka samu nasarar cetowa yayin da aka kashe 'yan bindiga guda 20. Da farko dai akwai Yakubu Abuba, sai kuma Susan Sunday da Patience Sunday da Lazarus John da Bulus da Yahaya, inda ya naɗa da cewa duk waɗanda aka sace ɗin daga ƙauyen Cikun ne suke ta jihar Kaduna. Dukan waɗanda aka sace an yi musu bayani tare da sake sada su da iyalansu bayan an duba lafiyarsu a asibiti. Ya ce ya yaba ƙoƙarin hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki wurin murƙushe lamuran ta'addancin da ke addabar jihar ta Kaduna da kuma Naija. Sun ƙara da ceto wasu mutum 15 daga sansanonin 'yan bindiga a cikin jihar. Haka zalika kuma a can jihar Katsina, wato dai gagararren zakakuran jami'an sojojin rundunar Operation Hadarin Daji sun kame wasu abokan harƙallar 'yan bindiga a ƙauyen Daudawa da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar ta Katsina, ɗauke da maƙudan kuɗi wanda kimaninsa ya kai naira miliyan 19.5. Daraktan yaɗa labarai na gidan soji, wato Manjo Janaral Musa Ɗanmadami ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya, wato Abuja, kamar yadda jaridar PM News ta rawaito. Ɗanmadami ya ce an kama tsagerin ne a ranar 17 ga watan Nuwamba yayin da rundunar ke aikin bincike, inda ya ce an kuma kwato abin hawa da kuma wayoyin hannu 5 daga hannun waɗanda ake zargin. Ya bayyana cewa an kuma hallaka wasu 'yan bindiga 3 a ƙauyen 'Yan Buki a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara a ranar 20 ga watan Nuwamba, wasu kuwa sun tsere da raunukan sojoji. Haka zalika ya bayyana adadin makamai da aka kwato da suka hada da bindigogi AK-47 da alburusai da dama, kamar da gidan jaridar The Ripples Nigeria ta tattaro. A ɓangare guda ya ce an kama wani da ake zargin dillalin makami ne ɗauke da makamai da alburusai a hanyar ta zuwa Damari a ƙaramar hukumar Birnin Magaji ta jihar Zamfara. Ya fito daga Garin Zaria da ke jihar ta Kaduna. A wani ɓangaren ya ce an yi kaca-kaca da maɓoyar kasuwar kuma ɗan bindiga Malam Ila a ƙauyen Manawa na ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar ta Zamfara. A ranar 28 ga watan Nuwamban nan, sojoji sun kama wani dillalin makamai ɗauke da bindigogi AK-47 guda biyar a ɓoye cikin jaka a gidan Ado na ƙaramar hukumar Riyom a jihar ta Filato. Ya kuma bayyana cewa wata rundunar ta yi nasarar kama 'yan ta'adda Kwazaye, Sherena da Ogande na ƙaramar hukumar Katsina Ala ta jihar Benue. A cewar sa, an ce 'yan ta'addan da aka kamo sojoji ne na wani kasuwar gumin ɗan bindiga Lorkoso Tofaha da ke barna a ƙauyen Kamine na jihar ta Benue. Bayanansa sun bayyana nasarori irin nasarorin da rundunar sojoji ta samu cikin makonni 2 kacal na ƙarshen watan Nuwamba. A makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka fatattaki jama'a a wani yankin jihar Zamfara, suka raunata dubbannin mutane. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba wa jami'an tsaro nasara a gurin 'yan tada ƙayan baya, duba da yanayin yadda siyasa ya gabato. Tabbas rundunar ta sojojin Najeriya a cikin 'yan kwanakin nan suna samun nasara, su kuma dai hankalin wasu dubbannin 'yan bindiga da kuma masu tallafa 'yan bindiga ba ƙaramin tashi yake yi ba, domin nema ke a shafa tarihin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya kamar dai yadda ake dab da shafa tarihin 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram da kuma ISWAP. Domin yanzu dai a ƙasar ta Najeriya dai ba abin da ya fi damun ƙasar ta Najeriya face matsalar taɓarɓarewar tsaro na 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji. An riga da an san cewa a baya dai da can 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram ne su ne suke addaba ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan arewa. Amma kuma sai ga shi yanzu an samu sauƙi Boko Haram da ISWAP, sai dai kuma 'yan fashin daji su kenan suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasara haɗo muku su a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka mai suna Gido 24 TV domin samun zakakuran labarai da ɗumi su masu tushe da kuma asali. Sannan ma sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan gagarumin nasarar da rundunar sojin ƙasar ta Najeriya suke samu akan 'yan tada ƙayan baya a cikin 'yan kwanakin nan. Da yawa suna bayyana irin nasu ra'ayoyi akan cewa wannan nasara ana samu ne duba da an ga siyasa ta yi dab, shi yasa dai aka takura wa sojojin, aka sake musu mara su ma su yi abin da suke so domin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Siyasa tana wucewa kuma za ci gaba da kashe talakawa. Wannan dai su ne ra'ayin wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya. Shi yasa masu sauraro kuma muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyon, sakamakon akwai manyan 'yan siyasa da kuma manyan 'yan ƙasa masu bibiyan wannan tasha. Suna duba comment ne domin su tabbatar da irin halayen da ƙasar ta Najeriya take ciki. Sakamakon halin da muka tsinci kanmu a cikin ƙasar ta Najeriya ta matsalar taɓarɓarewar tsaro.